Yaya za ka samu kuɗin da za ka fara business da shi, ko kuma in ce ya za a yi ka samu jari? A wannan bidiyon zan mana bayanin abubuwa guda biyu, hanyoyi biyu da ake samun jari. Na farko da na biyu. Na farko shine akwai mutum uku da akan samu jari ta wurinsu. Na farko shine na ba su sunaye da zakuna. Na ce musu zakuna ne, amma a turance ana ce musu investors, wanda za su zo su sa hannun jari a kasuwancinka. Su kuma waɗannan, dalilin da yasa na sa musu zakuna shine ba za su sa hannun jari a business ɗinka ba har sai ka fara business ɗinka ya kai wani mataki, kuma sai sun tabbatar da cewa wannan business ɗin naka za a samu kuɗin shiga a cikin shi, ko kuma ka ma fara samun kuɗin shiga. Saboda irin ire-iren wannan sai sun duba ma nawa kake samu a kullum, nawa kake samu a wata, nawa kake samu a shekara, sannan za su ga da gaske za su iya sawa ko ba su iya sawa ba. Sannan kuma irin waɗannan suna da wani yunwa na kuɗi, suna matuƙan son kuɗi ta yadda za su yi ƙoƙari ma su ga sun samu, sun mallaki wani kaso mai ƙarfi, percentage mai yawa daga cikin business ɗinka. Wannan kuma bai daga cikin shawaran da zan baka idan har kana neman jari na kasuwancinka, ko kuma ba ma zai yiwu ka samu ba in dai har yanzu za ka fara business ɗinka. Na biyu kuma shine akwai wanda na sa musu suna kuraye. Kuraye su ne kamar bankuna da kuma wasu ma'aikatu wanda sukan ba da jari ko tallafin jari, ko kuma su baka, su sa maka ba su baka bashi, ko kuma su sa maka hannun jari a kasuwancinka. Su kuma waɗannan suna da yunwan kuɗi, sannan kuma ba su da ɗaga ƙafa, ba su da haƙuri. Bambancin su da zaki shine shi zaki zai iya haƙuran maka bayan shekara 10 sannan ya fara cin riba. Su kuma kurayen nan da kake gani za su iya baka kwana 21, tun a kwana na 18 za su zo su aje polisawa a ƙofar gidanka suna jira kwana 21. Idan baka ba da kuɗin nan ba, a tozarta ka, idan baka cika wannan alƙawarin nasu ba, a ci mutuncinka da sauransu. So su ma waɗannan zaka gansu suna da kyau a jiki, gunin ban sha'awa, sa kaya mai kyau, za zo suna maka magana mai daɗi, za a zo a tsara ka saboda ana so me ka karɓi kuɗin su ko ka karɓi bashin su ko kuma su wannan, amma me a ƙarshe kuma ba ku ƙare da kyau ba. Sai kuma na uku, wanda shine na ƙarshe, su ne giwaye. Su kuma na sa musu giwaye ne saboda irin ƙoƙarin da suke da kuma son juna da suke. Su ne family and friends, abokanka da 'yan uwanka. Idan za ka fara kasuwanci, wani abokinka ya baka jari, ko ya sa maka hannun jari, ko ya zo ya taimaka maka, ko kuma wata ƙanwarka ko yayarka ko wani ba mahaifinka ko ƙanin babanka ko wani dai da kuke good time ko kuna mutunci, ko wani mai gidanka ya baka jari. So wanda shi kuma bai da burin ya ga ya samu riba ta ƙarƙashin ka, burinsa kawai mutuncin da ke tsakaninku, alaƙanku da ke tsakaninku, ya ga kai ma ka ci gaba. So wa'annan suna da matuƙar ƙoƙari, wa'anda su ne kowa ke fatan samu. So idan kuma baka da su fa, baka da hanyar da zaka samu, to ina so ka sani cewa duk inda kasuwanci yake, ko baka da ko sisi, to zaka iya yin dabaran da zaka samu jari ta hannun customers ɗinka. Da kuma wanda already suna da business, su kuma suna neman ƙarin jari ne saboda business ɗinsu ya ƙarfi. To ba kana da customers ba? Babban hanya duk duniya ma zan ce hanya ɗaya da zaka samu jari mafi sauƙi shine ta hanyar customers ɗinka kawai. Sai dai in kai ka ce baka san yadda zaka samu jari ta hannun customers ɗinka ba. In kuma baka sani ba, zaka iya danna link ɗin da ke description ina na YouTube ɗin nan, za ga Notino, za ka iya siyan course ɗina domin ka samu ƙari ilimi akan yadda zaka gudanar da kwastomominka. Hanya na biyu kuma shine zan gaya mana ta yadda zaka fara kasuwanci ba tare da jari ba. Ƙwarai, ka ji da kyau, ba tare da jari ba zaka fara kasuwanci, baka da ko sisi. Mutane da dama, musamman Hausawa a yanzu, kowa sai kaga mutum yana zaune yana zaman kansa, yana zaman banza, yana sharholiya irin na Baba Buhari da yake faɗa kan cewa shi bai da jari ne. In ka mai magana, me yasa baka kasuwanci, sai ce ban da jari. Me yasa baka kaza? Ban da jari. Kuma ya iya kaza, ya iya sai da sayar wannan, ya iya kaza, amma bai da jari. To hanya ɗaya ne da za ka yi ka fara ba tare da jari ba. Wannan sirrin shine you should get a job. Ka nemi aikin da za ka yi a biya ka. Ko ma wani irin aiki kai, ko shara ne, ko goge-goge ne, ko ₦2,000 ne za a dinga baka, ka nemi aiki da za ka dinga yi. Idan ka samu aikin da za ka dinga yi ana biyan ka, kar ka sa girman kai, kar ka sa raini, ko mun ƙanƙantan shi, ka fara. Idan ka fara ana biyan ka, to sai zamana Kana aje wani kaso, aƙalla a ce kaso 50. In 2,000 ne, kana aje 1,000. In 3,000 ne ake baka, kana aje 1,500. In ka ga dama, kai mai ƙoƙari ne, in 2,000 ne aka iya aje 1,500. So kana yin wannan, kana ajewa, kana ajewa. Idan jarin 10,000 kake nema, to zuwa wannan tsawon lokaci ka tara 10,000, sai ka sauka daga kan wannan job ɗin naka, ko kuma ka ci gaba da yin job ɗin naka, sannan ka fara business ɗinka a hankali. Saboda shi kanshi kasuwanci ba a san ana taɓa wannan kuɗin. Idan kasuwancin ka yayi ƙarfi, sai ka aje aikin da kake yi, sai ka ɗora ka mai da hankali akan kasuwancinka. Amma idan ka zauna baka da aikin da ɗan ko da ɗan kaɗan ke shigo maka, kuma baka fara kasuwanci ba, kana jiran riba, kana jiran jari, idan jarin ya zo kuma dama you are broke, baka da kuɗi, baka da komai. To na farko abin da aka ce zaka ci, kana buƙatar kaya, kana buƙatar kaza, kana buƙatar, sai jarin gaba ɗaya ya tafi akan buƙatunka, ba akan abin da zai taimaki kasuwancinka ya ci gaba ba. So wannan shine sirrin fara kasuwanci ba tare da jari ba. Ka nemi aiki, aikin nan kowane iri. Mutane yanzu mafi akasari idan an ce aiki, sai su kalli gwamnati ko su kalli babban wuri. A'a, aikin nan ko kwandon shara ne a ƙofar gida ka dinga ɗaukewa ana biyan ka, wanda ya ma fi na wasu wanda suke zuwa ofis ɗin. Ka yi a biya ka. In ka haɗa shekara kana yi, za ka mamakin abin da za ka tara. Wannan shine sirrin. Ina fatan wannan bidiyo ya taimake ku. Wannan sai ku bibiye ni a episode 3, wanda za mu tattauna akan abubuwan da zai taimaki kasuwancinku da komi da komi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.